Sai Makka. To ga ta a Makkan garinku gaban ɗan koli, amma ba a iya fassara ta ba ne. Yanzu wani ya zo ya ce yaron shi baya magana. Ya je ya karanta a wani littafi an ce ga magungunan da ake haɗawa, wanda in aka haɗa wa yaro in Allah ya so zai magana, ya kai ya magana baya magana. Sai ce amma wata kalma ya gani ya kasa gane, sai ce me, sai ce sai na ce lafsir ake nufi. Lafsir wannan da kake ci, lafsir da kuli, lafsir ake nufi. To amma yana ta yawo, ya ce ya duba dictionary, in ya duba kamu sai ga an faɗi wata kalma ta sake kakare shi sai ya rufe. Lafsir. Ka samu lafsir, ka samu ruman, ka san ruman. Ruman in baka san shi ba samu apple, ka san apple ai bature. To kankara bayan, shanya shi a rana ya bushe, shanya lafsir din da kasu, zuba a zuma ka rinka ba yaron kan Allah so zai iya magana. Darasi ne mai tsawo, ku rinka zuwa wurin darasinmu na kitabut tauhidi, duk sai mun zo mun kwance matsala akan ruqya dalla dalla, dan tana da alaka akan me? Akan tauhidi. Tunda za mu ce kar ka je wurin boka, boka arne ne. A to mun ce kar ka je wurin boka arne ne, to yanzu yaron ka baya magana. To dole mu iya ganowa shin rashin maganan nan wani aljani ne tare da shi, ko asiri ne, ko a ɗabi'ance ne. Sai mu ce je ka gwada yaron ka, yana iya faɗin harafi kaza, yana iya faɗin harafi kaza, yana iya faɗin harafi kaza. An ka ce eh, sai mu ce to yaron ka lafiyar shi kalau, samu lafsir da kaza ka haɗa mai zai ci gaba da magana. Shikenan. To kun ga sai an ba a hankali. Amma yanzu in muka tashi nan ka ce to ai malam ni ma wallahi dama yaro na baya magana. To ai wannan darasin aka ce ka je ana karatun kitabut tauhidi a can mararrabar railway na Tudun Wada ko a masallaci Salamatu ko, to sai ka je nan a hankali ane wata ran ba wanda zai sa ni zan zo da bayanin. Amma in ka matsa sai a zo a yi maka bayanin, yanzu kwakwalwarka ba za ta iya ɗauka ba domin babu introduction. In muka shiga boko ba slate ake sa mu siyo ba, sai a mana A B C D. Inda daga zuwa aka ce this is a cat, gobe ba za ka dawo ba. Ilimi sai an aza maka mai sauƙi, sannan sai a ɗauke ka zuwa ga mai wahala, sannan sai ga mai wuya, sannan sai ga mai tsauri. To daga ran nan ka zama malami. Duk ran da ka iya fahimta ilimi mai tsauri to ka zama malami. Za a fara maka ne daga mai sauƙi. Sai ka ce ashe ma karatun da sauƙi, a'a ka bi a hankali. To in aka zo gobe sai ka ji akwai wuya, sai ka ce kai karatun yau dai ya dan ba mu wahala, amma ko dan ina jin bacci ne, amma ba ko. Jibin aka zo sai ka ji jibi yana da wuya, to na gata kuma sai ka ji yana da tsauri. To ran da ka iya fahimtar mai tsaurin nan, daga ran nan ka zama malami. To yanzu kitabut tauhidin nan da muke karantawa, in kuka bi mu a hankali ilmomi ne jibge a ciki. To amma yanzu ko ran nan din ana tashi sai wani ya zo ya ce yana da matsala fa. Na ce to gaskiya ni dai Zariya zan tafi yanzu a daren nan. Wanda sai da muka ce ku bi a hankali, a hankali muka zauna aka yi ta koya mana har aka zo kan duk abin da kake gani mun sani. To amma mu yanzu gaggawan mu sai mutum ya zo ya ce malam ina son iya kaza, in iya kaza. Ba za ka iya kaza ba sai an ɗoro maka wani foundation. In ka shiga primary school, daga shiga ka sai ka ce likita kake son zama. Ba haka yara ke cewa ba? Da an taɓa yaro, menene abin da kake so ka zama? Sai ce likita. Wannan sai ce soja, wannan ya ce injiniya. Sai a ce to shikenan ku je, an san hira kuke. Sai a zo a fara koya wa yaro arithmetic da English. Sai a zo a fara koya mishi primary science da health science. Ba haka ba ne? Wannan primary science da health science in ya je secondary sai kuma ya ji an ce biology, sai ji an ce physics da chemistry. Wancan ilimin ne amma yanzu ya ci gaba ne. In ya tafi university fa, to sai ji an fara cewa engineering, electrical, menene menene. To daga haka sai waye gari ya zama abin da da yake fatan ya zama, amma a san da yake so ya zama. To mu yanzu rashin ladabinmu game da ilimi shine sai mutum ya zo ya ce shi lallai ga abin da yake so ka koya mishi. Wani ya taɓa tasowa tun daga jihar Bauchi ya ce ya zo yana son koya mai ruƙuya. Na ce ai bana koyar da ruƙuya, amma tauhidi nake koyarwa da aƙida. A cikin tauhidi ne za a zo babin da ke bayani akan bokanci kafirci ne, bori kafirci ne, duba kafirci ne, tsafi kafirci ne. To sai a ce to annushira kuma sunna ce. To sai a ce meye nushira? Sai a ce karya asiri. To nushira iri biyu ce. Akwai nushira karya asiri da asiri, to wannan ma kafirci ce. Akwai nushira ta sunna, ita ce karya asiri da addu'a da karatun Qur'ani, sai a ce to wannan sunna ce. To in muka zo sai a ce to a dakata.
To me ma asiri? Sai mu ɗauko mutum tarihin matsalar gaba ɗaya. Menene categories na asiri, karkasuwar asiri? Akwai sihirul hawatif, wani aka mai asiri kawai ji zai ana kiran shi a bacci ko ido biyu, amma baya ganin mai kiran shi. Wani za a yi mai sihirul tafrik, so ake a raba shi da matar shi, ko a raba shi da garinsu, ko a raba shi da ofis, ko a raba shi da wani abu. Akwai sihiru ta'atil, ta'atilin zawaj. Saurayi ne gandame mai, amma da kun yi mai magana aure sai a fara masifa da shi. Budurwa ce da kun kawo mata magana aure sai ta ce a'a. Da ta yadda tana kwanciya bacci ta tashi sai ta ce ita bata yadda ba. To duk irin waɗannan in kuka bi mu a hankali, wallahi zama muka yi aka koya mana ɗaya bayan ɗaya muka iya. Sannan aka zo aka nuna mana practical. Amma ba rana ɗaya, malam na zo ka koya min ya ake magana da aljani, sai in ce ni ma ban iya ba. Amma zo a koya maka tauhidi, kai baka son tauhidi sai ruƙuya kake so? Ko mun gane wannan? Shine kyakkyawan misali, ka je ka ce wa ɗan boko ka zo ya koya maka likitanci, amma kai fa baka son a koya maka primary science da chemistry da sauransu, kai kawai dai a koya maka likitanci, kuma yanzu yanzu kake so. To gaskiya ya kamata ɗalibai su gane wannan. To Tomal Hakim sai ya kuskure, sai je buɗe Sahihul Bukhari kitabu tibbi, sai ya ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Annabi ya ce baƙin algaribi na maganin kowace cuta in ba mutuwa ba. To sai bai karanta daidai ba tunda ba wasali ba ɗigo, madadin alhabbatu, to kun ga ba ɗigo, balle ya iya gane ba ce, sai ya gwada ya a wurin sai ga ya karanta alhayyatu. To alhayyatu sauda, baƙin maciji, shifa'un min kulli da'in, yana maganin kowace cuta. Sai ce to, sai ya sari adda kawai sai ya tafi daji, ya je ya saro baƙin maciji, ya zo ya jika a tukunya ya sha, yana sha dafi sai ya kashe shi. Sai malamai suka ce Allah ya ƙara. Nan da nan sai abu ya zama waƙa, duk 'yan islamiyya kowa ya iya. Man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yudhillu an as-sirat al-mustaqim wa taltabisu al-umuru alayka hatta tasira adalla min tawmal Hakim. Wanda duk ya koyi ilimi ba malami, to sai ya rikice, duk al'amura sai sun barkace mishi, sai ya shiga bala'in da ya fito mar Hakim ma. Ba ku ji Shata ba, mawaƙi me ya ce? Yana waƙa a Madin Gaya. Mutum bai yi ilimin likitanci ba, amma kuma ya ce zai zama likita, da ganin ƙurji sai jefa wuƙa. Ba sai barna ba? Likita daga zuwa da maruru yake zindima maka wuƙa, sai an baka magani, an yi kaza, an yi kaza, sannan sai abu a tsaga ranar da zai zan cikin sauƙi. Amma an kai ba likita ba ne fa, to kai ma sai ka zama a Madun Gaya ko kuma Tomal Hakim. Ɗaya kenan. A cikin littattafan fiƙihun Hanafiya aka ce wa yustahabbu ghaslu hasal jimar, mustahabbi ne in mutum ya je aikin hajji zai yi jifan shaiɗan, tsakuwar jifan shaiɗan ya wanke ta. Amma wannan fiƙihu ne na Hanafiya. Hanafiya suka ce mustahabbi ne a wanke. Wani ba Hanafi sai zai tafi aikin hajji, sai je sai littafi na fiƙihu, sai nazari. Da ya zo daidai wannan gurin, madadin ya karanta daidai sai ya kuskure, sai karanta wa yustahabbu ghaslu khisyil himar, an so wanke golan jaki a aikin hajji. Yana cikin aikin hajji sai aka ga ya kama jaki ne mai tsarki. Aka ce akar makalla ma haza? Ya ce ai a fiqihu ne aka ce ana aikin hajji mustahabi ne a wa jaki tsarki. Aka ce a ina? Aka ce a wurin. Aka ce ayya, ba haka ake tada bakin ba. Me yasa? Saboda ya je ya ɗau littafi kawai zai koyi ilimi. Wallahi haka muka je muka samu wani ya je ya ɗau littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, littafin Ƙiyamu Ramadan. Ya je yana ta wa mutane wa'azi akan wai shi fa mai goyon bayan Albani ne. Yana wa'azi yana ainihin cewa ai Albani ma ya ce sallar tahajjud bid'a ce. Aka ce a ina ka karanta? Ya ce a cikin Ƙiyamu Ramadan. Sai muka ce to shikenan, ka zo da Ƙiyamu Ramadan ɗin. Da ya zo da Ƙiyamu Ramadan, yaya ne? Bari kawai, bari, bari kawai.
Jama'a mun gane? Da ya zo da ƙiyamun Ramadan sai muka karanta, sai muka ce ji abin da Albani ke cewa, yana raddi ne ga wasu da suka ce sallar tahajjud bid'a ce. Yana raddi ne ga wasu. Sai na ce kaga ka ɗauki hanyar Kiristoci. Kiristoci ne Allah ya ce fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Da suka je sai suka ce to ku musulmi gashi ma Allah ya ce azaba ta tabbata gare ku ku masallata. Sai muka ce ba haka Allah ya ce ba, cewa ya azaba ta tabbata ga masallatan da ke wasa da sallah, ba masallata ya ce ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Haka na faɗa muku ran nan muna lacca a poli, wani ya je zai tafsirin Alkur'ani, irin wannan tafsiri da kowa ya matsa wurin azumi ya zo kowa sai ya yi tafsiri, saboda mutane ba su san me ake nufi da tafsiri ba. Sai ka ga mutum yana tafsiri mai jan baki sai mutum uku, biyu na gyangyaɗi, ɗaya na wasa da tsinke. Shin mai jan bakin yake wa tafsiri ko kuwa yake wa? Wani ya dukufa ma yana karanta tafsirin shi ko daga kai bai yi, balle a ji me yake cewa, shi kaɗai yake wa kanshi tafsirin. To amma ya matsa sai ya yi tafsiri. Wannan irin matsalar wani kawai sai ya ɗauki tafsiri zai yi. Da ya je fassara ta yi fassara sai ya ce kun ga saboda muhimmancin Ƙur'ani hatta mata masu tura ice a wuta sai da Allah ya faɗa. Aka ce Allah ya gafarta malam. Ya ce ku duba inda Allah ya ce a fara'aitumun nara lati turuna, shin mata ba ku ga wutar da kuke turawa ba a cikin murhu? Wai mata ma sun samu shiga a gindin murhu. To dole ne turuna to turawa ƙauman ludda, mutane sun yi ɓarin ludayi. Kaga duk wannan ɗan takifanci ne. To ya jama'a, gaskiya saboda Allah, ka je gaban malamai ka koyi ilimi. Aka ce al'ilmu bin naqli la bin nazari. Ilimi ana zuwa a ciro a bakin malamai ne, ba wai da nazari ake ba. Duk yadda kake ganin littattafan nan malamai suna siye, sai da suka je suka yi karatu tukuna, sannan sai ka ga malami da ya ga littafi sai siya, yana zuwa in ya bi dare ɗaya ya karance shi. To kai wai sai ka ɗauka a tun da wane ya siya ya karanta, ni ma bari in siya in karanta. A'a, shi malami ne, kai ko ba malami ba ne. Ko mun gane? Yanzu mutumin da ya zama injiniya ne akan kwamfuta, duk wani abu da ya zo na sabo na kwamfuta da ya je ya siyo a cikin shago, yana zuwa in yi nazari sai ya san yadda zai shirya shi cikin kwamfuta shi. To kai da baka taba taba kwamfuta ba kuma fa, sai ka ce kai ma bari ka je ka siyo, ka je ka siyo kai ma ka zo ka sa, ya ake kunna ta ma tukuna, baka iya ba. Za ka ga tsohon direba yakan rikide wani lokacin ya zama bakanike. Me yasa? Bai je ya koyi kanikanci ba, amma shi tsohon direba ita tsohuwar mota, to sai ya zama ya san sirrinta. A'a, to kai yau ka je ka siyo mota, me yiwa kai da kanka ka kulle motar nan ka sanya mata security baka sani ba, sai ka zo kai kin duniya ta ki tashi, sai ka ce an ma cuce ka, an baka mota mara kyau. Kai ka sa mata security, amma saboda baka sani ba gashi kana ta kita ki tashi. Saboda haka jama'a, mu je mu koyi ilimi a bakin malamai. A taƙaice dan mu karasa abin da ya tara mu shine sai kuma ladubban da ɗalibi ya kamata ya wa malamin shi. Abu na farko, dole ne ɗalibi ya rinka ganin girman malamin shi, ganin girma kuma ba na baki ba. Irin yadda yanzu zaka je ka gani a universities da an ga malami, "Good morning sir," sai wuce sai a ce shege dan iska. Kaga ai baka ganin girman shi wannan. A'a, ijlalin girman ana so ka girmama shi tun daga zuci har baki, kuma gaɓoɓinka su nuna a aikace malamin nan na da girma a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je jihadi zai yaƙi kafiran ƙasar Farisa, sai shi sarkin Farisa ya turo NCID su zo su yi mishi nazarin yaya annabi yake da al'ummar shi. Ɗan aiken da ya koma sai ya ce, cap jam, ranka ya daɗe, na je na ga wasu irin mutane da ban taɓa gani ba. Idan mutumin nan yana magana sai su yi shiru, ba wanda ke tankawa. Idan ya kaki zai tofar sai su tare, sai su shafa a jikinsu. Sannan saboda natsuwa ka ce an ɗora musu tsuntsaye ne a ka.
An ce duk wanda ya motsa tsuntsun zai gudu. Ya ce sun yi shiru, sun natsu a gaban shi, shi kaɗai ne yake motsi, shi kaɗai ke magana. Sannan mutanen nan, yadda mu muke so mu rayu a duniya, su kuma haka suke so su mutu saboda addininsu. Sai sarki ya ce to mi gaba mu rabu da su, ka a yaƙin. Yanzu yadda Bush yake so ya rayu, haka Osama bin.